Assalamu alaikum, barkan mu da sake kasancewa a cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah 'yan uwa, yau mun kawo muku wani platform ne wanda mutum zai iya making kuɗi kullum, wanda idan ka samu kuɗi kuma a wannan platform ɗin za ka iya cirewa kullum ko kuma ka bar shi wata ko sati. A koda yaushe ka ga dama za ka iya cire kuɗin ka. Sakamakon mun ga mutane da dama suna mana magana, suna cewa dan Allah mu kawo su wata hanya wanda za su dinga making ɗin kuɗi online, wanda za su ɗan sa hannun jari ne a wani kamfani wanda kullum za a dinga ba su kuɗi kuma za su cire, kuma wanda za su samu riba mai tarin yawa sosai da sosai. So shi yasa muka yi tunani, muka tsaya muka zaɓo muku wannan platform ɗin mai matuƙar inganci, wanda 'yan uwa idan ka shiga nan ka fara, na tabbatar ma za ka yi making ɗin kuɗi sosai. Wanda kuma wannan kullum ne idan ka shiga, idan ka samu kuɗin ka, za ka je za ka withdraw, za ka cire kuɗin ka normal ba tare da wata matsala ba. Shi yasa muka ce insha Allah yau za mu kawo muku wannan bidiyon, za mu nuna muku yadda mutum zai yi rajista, sannan bayan ka yi rajista da yadda za ka fara aikin mission ɗin da za ka fara yi kana samun kuɗi a cikin wannan site. So dan uwa, ka manta, idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ka je kasan wannan bidiyon za ka ga wata ja alama inda aka rubuta subscribe, ka je ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma ka wani like a wannan bidiyon idan ya burge ka. Mun gode. So yan uwa, link ɗin site ɗin nan insha Allah zan iya muku shi a kasan description. Kowa ya san description, description shine inda za ka ga mun rubuta title ɗin bidiyo. So insha Allah da zaran ka danna zai buɗe maka, za ka ga link ɗin inda za ka danna zai shigar da kai inda za ka je ka yi register a cikin wannan site ɗin. Don wannan site ɗin legit ne wanda mutane da yawa suna samun kuɗaɗe sosai da sosai, wanda idan ka shiga ina tabbatar maka za ka samu kuɗi sosai, kuma kullum idan ka samu kuɗi za ka dinga cirewa. So yanzu ba tare da ɓata muku lokaci, bara mu je kai tsaye ga aikin mu. So kamar yadda kuke gani, yanzu gashi na buɗe fuskan wayana. So yanzu zan je nemo inda link ina yake. To ni yanzu link ina yana cikin message ne. So yanzu kai tsaye zan je cikin message sai nemo link ina. So amma kai link ɗinka zan iya je maka shi a ƙasan description, yanda zaran ka je wajen description zaka samu link ɗinka, zai buɗe maka cikin site ɗin da za mu shiga yanzu. So mu yanzu ga link ɗin mu nan kamar yadda kuke gani, kai tsaye za mu danna kan link ɗin mu. So yanzu kai tsaye kai ma da ka danna kan link ɗinka, direct zai buɗe maka. Sunan wannan get ɗin, a sunan wannan site ɗin Get App. Gashi nan za ku ga Get App, za ku gan shi daga nan sama, getupccs.com. Gashi nan shine sunan site ɗin. Gashi nan shi wannan site ne wanda kawai liking ne zaka dinga shiga kana yi, wanda kuma idan kana shiga kana liking kullum zaka dinga samun kuɗi, kuma kullum zaka dinga cirewa. Wanda kuma wannan site ɗin yana da package kala kala ne, wanda shi kuɗi zaka sa ne ka sai package ɗin, wanda kuma ina tabbatar ba kuma kullum zaka dinga shiga kana liking, kuma package ɗin kala kala ne. Akwai wanda zaka dinga samun kuɗi yan daidai, akwai wanda zaka dinga samun kuɗi da yawa, kuma kullum zaka cire kuɗin ka duk time da ga dama. So yanzu kai post da ka buɗe ka danna link ɗin zai buɗe maka nan wajen ne. So kai tsaye nan wajen ga nan inda aka sa email ɗin nan, yanda zaka yi register kenan. Nan kuma ga inda aka sa passport, sai nan wajen ga wasu nambobi. Wannan nambobin na ƙasa zaka bar sa inda suke ne, ga su nan za ka gansu kimanin guda shida. So shi kuma nan kawai zaka zo ka sa password ɗinka ne da email wanda zaka yi register. So mu yanzu bara mu sa password ɗinmu, duk da dai mun yi register. So muna so mu nuna muku yadda kuma za ku yi ne da kanku. So gashi nan yanzu kai tsaye za mu sa password ɗinmu don mu nuna muku yadda zaka je ka yi register a cikin wannan site ɗin. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan mun sa, sai mu creating ɗin password ɗinmu da muke so. So gashi nan mun sa password, mun sa email, sannan kuma mun yi creating ɗin password ɗinmu da muke so. Kai tsaye zaka zo nan wajen inda aka rubuta sign in nan, wannan lambobin ka bar sa inda suke, kawai zaka danna sign in ne. So za gashi nan register successful. So yanzu ya shikenan, kai tsaye yanzu ya riga ya ma register. Sannan bayan ya ma register, gashi da kanan zai ce ma save password, gashi nan saving. So nan kai tsaye idan kana so ka saving ɗin password ɗinka ne, yanda idan ka zo shiga duk shiga ba sai ka dinga sa password ba, kawai kai tsaye zaka danna saving ne. So zaran ka danna saving, idan nan kai tsaye zai ce ka sa phone number ɗinka, amma phone number ɗin za ka sa wanda kake WhatsApp da ita ne. Ka tabbatar number da ka sa kana WhatsApp da ita. So mu yanzu bara mu sa number sai mu nuna muku, domin number da ka sa ka tabbatar kana WhatsApp da number. Idan ba ka WhatsApp da ita, so kai tsaye ma ba zai ba. So mu yanzu gashi mun sa number mu, sai mu danna confirm. So kai tsaye da zaran ka sa number ka danna confirm, kai tsaye zai buɗe maka. Gashi nan za ga go to mission. So wannan site ne wanda zaka dinga zuwa kana mission ne, wanda yanzu zamu je mu nuna maka yadda zaka fara wannan mission din, da yadda zaka je ka register, zaka sai package, yadda zaka fara samun kuɗi. Gashi nan za ku ga top up, gashi nan za ku ga withdraw, gashi nan za ku ga referral friend. So yanzu kai tsaye idan ka buɗe nan wajen site ɗin nan kamar yadda kuke gani, gashi nan da ka zama za ku ga gashi nan Get App. So kai tsaye zaka zo nan sama nan ƙasa, gashi nan inda aka sa me ɗin nan, gashi nan me zaka gani da kanan. So kai tsaye zaka danna wajen me ɗin nan. So zaran ka danna, gashi nan zai baka, gashi nan kana gani za ga gashi nan apply to withdraw, gashi nan upgrade, gashi nan za ku ga gashi nan account balance. So gashi nan za ku ga bamu da ko sisi a ciki. So ga nan da wasu bayanai ne yadda zaka cire kuɗin ka, da dai sauran wasu bayanai wanda zaka yi amfani da su. So yanzu kai tsaye zaka zo nan ne inda aka sa upgrade ɗin nan, gashi nan za ku gan shi upgrade da kanan gefe. So zaka danna upgrade VIP ɗin nan, upgrade VIP. So kai tsaye da kayan upgrade VIP, so gashi nan zai nuna maka duk wasu package ne wanda zaka dinga siya. So yanzu wannan package insha Allah duka zan muku bayanin kalan su da wani benefit da zaka dinga yi a cikin su. So yanzu wannan package na farko da za ku gani, gashi nan za ku ga VPN o, gashi nan wannan na farko, gashi nan shine 1 level 1 kenan. Wannan shine matakin farko.
Wanda shi wannan zaka sai package ne, zaka sai package ne akan 6,700 da naira 50. Wanda idan ka sai package akan 6,700 da naira 50, kullum zaka dinga samu, kullum za a dinga baka daily mission, za a dinga baka aikin da zaka dinga yi guda uku. Wato shi wannan site din liking ne zaka dinga shiga kana yi, zaka dinga shiga kana liking duk abu ɗaya. Idan kai liking zaka samu kimanin 150. Kaga idan kai guda uku kana da kimanin 450 kenan. So wannan shine a kullum. Kuma da zaran kuɗin ka ya kai 15 ne ma zaka iya withdraw ka cire kuɗin ka, zaka iya withdraw ka cire kuɗin ka normal, babu wani matsala. To shi wannan shine tsarin mission na farko kenan. Wanda kuma wannan zaka yi kwana 30 ne ana baka wannan kuɗin, ana baka 150 50 so uku a rana kwana 30, wanda ina ganin zaka ninka kuɗin ka kimanin wajen so uku kenan. Sannan sai wannan na biyun nan, gashi nan kamar yadda kuke gani. Na biyun nan shi kuma gashi nan za ku ga VPN. Shi kuma wannan zaka sa 3000, ta wannan zaka sa 20,000 ne. Wanda wannan idan ka sa 20,000, gashi nan daily mission, kullum za a dinga baka aiki ne guda biyar. Wanda aikin guda biyar za a dinga baka, duk aiki ɗaya yana kimanin 180 ne. Wanda ina ganin, ah sorry, duk aiki ɗaya yana 266 ne. Duk aiki ɗaya yana 266, wanda za ka yi kwana 180 kana samun kuɗi. Wanda ina tabbatar maka da ko wannan kai na 20,000 na ɗan uwa, ina ganin idan kai kwana 180 na kimanin wata 5 za ka yi kullum kullum za a dinga baka aiki biyar. Kuma a duk aiki biyar nan za ka dinga cire 260 ne. Duk aiki biyar kai za ka dinga cire 260. To idan ka lissafa a rana za ka dinga ganin kana samun wajen 15. So a 15 na ɗan uwa za ka tara ta ka kai ta kimanin a ce ma ko sati ɗaya ne za ka dinga cirewa, za ka dinga cire kuɗin ka sati ɗaya, za ka ga kana da kuɗi ne mai yawa gaskiya. Za ka koda sati ɗaya ne a ce ka dinga cire, amma ko da yaushe da ka zaran ka tara kuɗin ka ma a yau za ka iya withdraw ka cire kuɗin ka. So wannan shine za ka kwana 180 kullum kana cire kuɗin, za ka tara kuɗi mai ɗimbin yawa, wanda ina tabbatar maka za ka samu kuɗi da aka yi 140,000, wanda za ka ninka kuɗin ka wajen su huɗu, 20,000 ɗinka, kuma za ka cire kuɗin ka a duk time ɗin da kake so. Sannan kuma wannan gashi nan, wannan shine tsari na uku, shine wanda za ka yi 50,000. Wanda wannan idan ka yi 50,000, gashi nan daily mission, kullum za a dinga baka aiki ne guda 10. Wanda idan aka baka aiki guda 10, shi ma za ka yi kwana 180 ne kullum kana cire kuɗi. Wanda duk aiki ɗaya yana kimanin 333 ne. Gashi nan za ku ga duk aiki ɗaya yana kimanin 333. Wannan kuma ko wannan ɗin kai ɗan uwa, yana tabbatar maka wannan ma lissafin shi yana da yawa, wanda za ka samu kuɗi mai ɗimbin yawa a wannan level ɗin. Sannan kuma ga na 100,000, shi kuma kullum za a dinga baka aiki ne guda 15. Gashi nan daily mission guda 15, wanda kuma idan kai guda 15 kullum shi ma za ka yi kwana 180 ne, wanda da aiki ɗaya na kimanin 444 ne. So sai ga na 200,000, shi kuma 200,000 kullum za a dinga baka daily mission, za a dinga baka aiki guda 20 ne a kullum, wanda shi ma za ka yi kwana 180 ne, wanda za ka samu kullum za ka dinga samun 666. So sai ga wannan na 500,000. Na 500,000 shine wanda kullum za a dinga baka aiki 25. An 500,000 kenan, kullum za a dinga baka aiki 25, wanda shi ma za ka yi kwana 180 kafin abin ka ya kare. Kafin wato wannan kwana 180 idan ya expire za ka kuma ƙara kuɗi ne ka ci gaba da yi. So amma ga kafin ya expire ma na san ka ninka kuɗin ka wanda kasa kuɗa 50,000 kasa, na san ka ninka 50,000 ɗinka za ta kai so biyar. Sannan kuma ga wannan na 1 million, shi kuma kullum za a dinga baka aiki 30 ne, wanda duk aiki ɗaya na kimanin 2,800, wanda kuma shi ma zai kwana 180 ne. So wannan shine tsarin duka tsarin su wanda zaka dinga yin aiki. Wanda kuma shi wannan na san mutane da ma su ce yana shige da Insme. To wannan yana shige da Insme da Uwork, amma shi wannan gaskiya ya fi sauƙi ne, tunda su wa'incan idan ka je kai aiki sai ka dawo ka yi screenshot din abin ka je ka tura. So amma shi wannan kawai aikin da zaka dinga yi shine liking ne kawai zaka yi. Da zaran ka yi liking za ga kuɗin ka zo a balance, da zaran ka kuma liking din wani za ga kuɗin ka zo a balance. Wanda idan ka tara kuɗin ka a rana za ka iya tura kuɗin ka account, direct kuɗin ka zai shiga cikin account ɗinka. So yanzu misali a ce kana so ka sayi wannan package na biyu, gashi na 20,000 nan. So kai tsaye zaka zo nan, gashi inda aka za upgrade now nan. So zaka danna wajen upgrade now din, gashi nan za ku ga yana mana processing daga nan ƙasa. Zaka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe ma. So gashi nan kai tsaye idan ya buɗe maka haka, kamar yadda kake payment online haka da kai. So sai ka danna rubutun nan. So zaran ka danna zai kuma buɗe maka inda zaka yi payment kamar yadda kake siyan Bitcoin, Ethereum da dai sauran coins online. So shi ma ka siya. So gashi nan order amount, gashi nan zaka ya sama 20,000. So gashi nan kawai kai tsaye da kuɗin yamma. Gashi idan ka danna nan wajen, gashi nan wajen recharge ɗin nan, kai tsaye zaka danna. Idan kuma kana so ka yi Payway ne ko ka transfer, amma sai ka sa ta wannan ka je ka biya ta katin ka idan ka biya. So gashi nan zaka sa card number ɗinka, zaka sa expiring da sannan zaka sa wannan lambobin guda uku, CVV nan guda uku. So zaran ka gama sawa ka danna pay, zai kai ka inda za ga sun tura ma, za ga sun sama OTP. So idan suka sama OTP, direct bankin ka za su tura maka OTP wanda za su tabbatar maka cewa za a cire ma kuɗi account. So idan ka sa OTP din, direct kuɗin ka zai cire, shikenan ka riga ka yi wannan upgrade din, shikenan zaka fara aiki kullum kana cire kuɗin ka. So wannan shine tsarin da zaka je ka biya na payment. Sannan kuma bara ne Baya sai na dan ƙara nuna muku wasu abubuwa akan wannan site ɗin da yanda mutum zai fara aiki. So bayan ka fara aiki, idan ka fara aiki, za ga account ɗinka yayi verify. So idan ka gama nan, idan kana so ka zo ka sa ta inda zaka fara cire kuɗinka, wato ka sai ta ko ta inda da ka zo zaka cire kuɗinka da zaka kuma dawowa wannan tsarin wajen me ɗin nan. So zaka danna wajen me ɗin nan. So zaran ka danna wajen me, zaka zo nan, gashi nan personal information. So zaka danna personal information. So zaran ka danna personal information, gashi nan inda aka sa your image ne, zaka iya canza hoto idan kana so. Sai gashi nan phone number, zaka je wajen phone number din. So gashi nan phone number kamar yadda kuke gani. Yanzu ma ba sai mun shiga phone number ba. Gashi nan bank cards. So gashi na danna wajen cards ɗin nan, wato nan zaka yi saving din wasu details ɗinka ne. Gashi nan na farkon nan zaka sa abin nan ɗinka, zaka sa account number. So na biyun nan kuma sai ka selecting din wani banki ne kake amfani da shi. So idan kai selecting din banki, na uku nan sai ka sa account name. Na hudun nan kuma sai ka sa enter your phone number. Zaka sa phone number ka ne ta WhatsApp, ta wanda kake WhatsApp, amma number ta fara kamar da kayin da number take farawa +23, zaka iya sawa, sai kai saving. So shikenan, ka riga ka yi saving. To idan kai saving, za ka ƙara fita. Idan ka je ƙasa daga shi na ga your name. Shi ma wajen your name zaka sa full name ɗinka ne. Gashi zaka sa full name, sai ka sa phone number, kamar shi direct akwai phone number, sai kai saving. So sai ka zo na ƙasan shi. So gashi nan, bara mu na ƙasan shi gani. So na kasan shi kuma password ne ya kasa, gashi nan withdraw password. So nan zaka creating din password ne wanda kake so. Gashi nan ko guda nawa ne. Gashi nan login, wanda ya sa password wanda idan ka je wajen withdraw dole sai da password. Zaka iya sa alphabet, sannan zaka iya sa number. So duk dai wanda kake so zaka sa. Sannan da zaran ka gama sai ta nan, so da zaran ka zara kuɗin ka, da zaran ka fara aiki ne, a nan sama wajen me ɗin nan, a nan sama ne zaka dinga ganin kuɗin ka. Gashi nan your account balance. So a nan ne zaka dinga ganin aikin kuɗin ka. Sannan kuma gashi nan inda zaka ga mission ne, idan zaka yi aiki mission ne zaka zo. So zaran ka danna mission, za ga sun baka mission ne. Gashi nan ko da gashi nan Facebook ko za ka yi like. Zaran ka yi like, gashi nan, to shikenan yayi. Idan na aiki biyar ka zaɓa, za ka yi like ɗin Facebook guda biyar ne. So gashi nan za ka ga yayi. Shikenan fa, abin da ka dinga zai ƙara yi. So wannan na free ne wanda aka baka wanda za ka yi, amma wannan ko ka yi gaskiya ba za ka iya cire kuɗin ba, an dai baka na free ne kawai. So gashi nan wannan sai idan ko da ka yi, to sai idan ka biya kuɗi shine aka yi cire kuɗin. So inda aka zo da me, so inda za ga gashi nan yanzu zai buɗe mana. Gashi nan kun ga yanzu mun danna na 450. Kun ga wannan a free ma fa muke yi, kuma fa mu riga mun sa kuɗi ba. Amma ina tabbatar maka dan uwa, idan ka sa kuɗi, gashi nan da zaran ka zo ka danna apply withdraw kawai, da kana danna zai nuna maka inda zaka cire kuɗin ka. Normal zaka transfer kuɗin ka banki. Kun ga nan shine wannan gabu. Gashi nan ba mu sa withdraw password ba, shine wanda yanzu na nuna muku wajen personal information nan. So zaka sa sauran details ɗinka. Sannan kuma akwai referral link wanda zaka iya ɗaukar link ɗinka wanda za ka gayyato abokinka, wanda shi ma idan ya zo yayi, akwai wani ɗan benefiting wanda zaka yi na referral, domin yanzu kusan kuma internet dole komai ya koma referral ne. To gashi nan za ga referral link. So insha Allah yanzu mun ije muku link ɗin wannan website ɗin a ƙasan description. Inda zaka duba description shine inda idan ka je ka shiga YouTube. Yanzu misali a ce haka, yanzu ka shiga YouTube, su kai tsaye misali ka je ka yi search in channel ɗinmu. Yanzu a ce wannan ka shiga channel ɗinmu, wannan bidiyon mu da muka sa zai buɗe baka. Idan ya buɗe baka, so ƙasan wajen da za ga an rubuta title ɗin bidiyon.
Hi guys, check out
Nan inda aka sa gashi nan "Bitcoin price today" ɗin nan. So za ka danna wajen. So idan mun ije link za ka ga shi a ƙasa, amma wannan direct ba mu ije link ba. So anan ne za ka dangana duk wasu bayanai na link idan muka ce mun ije link a description. So in muna fatan kun fahimta, domin wannan abin legit ne wanda kullum za ka dinga samun kuɗi. So anan za mu kawo ƙarshen bidiyon nan. Sannan kuma idan kuna son mu dinga kawo kallon wannan bidiyon ne ko da su ɗaya ne a sati maimakon na crypto da muke kawo ku, so da Allah kuma na comment domin mu tabbatar idan kuna so sai mu dinga kawo ku a sati. Mun gode sosai sosai. Wassalamu alaikum.